Da jama'a sun san tafiyar nan, abubuwan da suka faru a ciki, to ita kaɗai ta isa darasi. Mutum ya san muhimmancin riko da gaskiya da jingina a kanta da hawa turbarta. Amma da ban yi niyyar ce komai ba, duk da karatu ne a cikin muku bayani. To sai dai da na yi ba zan ce ƙala ba, saboda me? Hali ya nuna tafiyar ta yi nisan da ya kamata wannan mu daina waiwayar su. Ko su da kaskancin da Allah ke jifan su da shi, suke ta cigiyar ina na kwan ina na tashi, ya ishe su tozarta. Mutumin da ba ka isa sakan ɗaya tunani, kana musu har yana wajen ƙasa da binciken ina ya kwan ina ya tashi, wannan kaskancin da ya ishe mutum ma kawai. Kuma a haka mutum na harba ma tuzari da makamai masu guba, da an magana minti 1, 2, 3 an wuce ta kashe wani abu kamar Allah ya shi. To amma abin da ya sa na ga dole kun ce na muku shi ne abin da ya faru jiya a Alƙahira, wanda za a iya cewa ma'araka ta ƙarshe, dagar ƙarshe, wanda daga ita muka tsallako cikin nasara, muka buwayi kaidin makiri mai kaidi. Allah ya gagarar da mu kan kaidin da shi da manyan da suke cin amanar ofisoshinsu, suke ayyukan da ba wannan aka sa su a cikin ofishi su ba. To abin da ya faru a ƙahira na ga dole in wannan bayani. Kuma a gaskiya ba ma don ku zan yi shi ba a daraja ta ɗaya, don waɗanda abin ya shafa in musu nasiha. Da farko su tabbata mun gane duk kullin da suka yi mana. Na biyu, gashi Allah ya ware kullin tare da raunin mu, ya gaji da su tare da ƙarfinsu. Sun datse ni a gun tafiya, Allah ya karya datsiyar na fita. Sun datse ni a Kano a tafiyar, Allah kuma karya takunkumin da suka yi da ƙarfinsa na wuce. Suka kuma datse ni a Bagdad, Allah ya kuma karya takunkumin na shiga. Na juyo suka kuma datse ni da wani kaidin gagarumi a Alƙahira jiya. Iwar haka ina nan da 'yan sanda kewaye da ni, wannan jefan tambaya, wannan jefo min ta nan, wannan jefo min ta nan. Ina ofishin 'yan sanda a cikin airport. Babu da duk da ba da an set up daga Najeriya, manya da ake wa jiniya suke cin amanar ofis ɗinsu, suke haɗa kai da abokai suna zaluntar al'ummar ƙasa ba da haƙƙi ba. Abin da suka fara yi mun bayan sun samu labarin Bagdad da gidan Shehu Abdulkadir, ba kuma gayya ce gidan Shehu Abdulkadir kawai ba, za a ce ta Bagdad ce gaba ɗaya. Dan Al-Majlisul Watani lil Adyan bil Iraq shi ya mun wannan gayya. Majalisa ta 'yan ƙasa mabiya addinai mabambanta na Iraq. Ofis ɗin da ya gayyace ni kenan. Wannan gayya da Kirista a cikinta. Ba musulmi ba ne kawai, har da ma Hinduzawa a ciki. Domin akwai su a Iraq. Hindus. Hindus ba? Da Kirista. Da Sunna, da Shi'a. Ko abin nan ne da su, majalisi ne, za ku a hoto wata tuta ruwan ɗorawa. An rubuta Al-Majlisul Watani lil Adyan. To wannan a ofis ɗinsu suka kai ba da gayya. Na je muka tattauna. Kuma a nan aka yi wannan hoton aka ɗora. Kuma za ku wata tuta a rubuta Al-Majlisul Watani lil Adyan. To daga ƙarƙashin wannan ofis gayyata wanda Ko na cewa da ƙalibin ɗari a ciki suna cikin sahun farko, uwa uba maraƙibu na Ali Baiti, Imamu na Ali. Bukhari na al-Imam Hussein, al-Imam Abbas, al-Imam Musa al-Kazim, al-Imam Hassan al-Askari. Waɗannan da Shehu Tijjani yake kama kafa da su. Su bakwai ne nake jin ko takwas, duk a Iraki suke. Ɗaya a Madina, kuma ko biyu ne a Iraki. Aliyu Rida. Amma da a Iran Allah ya ci su. To, abin da ya sa na ga abin da ya faru jiya dole in muku bayaninsa. Da Allah ya kawo gayyar nan, aka kawo mun cewa gashi Bagdad tana gayyata ta in halarci wani taro da suka shirya na duniya. Kuma ya zama suka sa ni a cikin waɗanda sun yarda idan ana magana musulunci a duniya na cancanta. Suka bani gayya. To, jama'a, yadda waƙiya ta fara da farko sai na nuna na fahimta ga yadda aka yi ta samun, za mu ga ce za a tafi Litinin, an fasa, Talata an fasa, ban tafi sai Juma'a. Sai nake ɗaukar daga gun masu gayyar ne sun ban gayya suna ta wahalar da ni. Akan gayyar nan tasu na cancanta. Har su gayyar taron muƙaddamai. Su wata tafiya da nake da ita, da uzurai da yawa. Kuma sai zama da yau a tura tafiya, gobe a tura tafiya. Ana ta cewa a gun biza ne matsala. To sai nake ganin ya za a yi gayya, gwamnati ce ta gayya, biza ta yi wahala. Sai nake ɗauka wasa da hankali. A ƙarshe na ce musu, ina godiya bisa gayyar nan, amma a sa ɗaga nan yayi yawa, ina da wasu uzuran da na gaggautar, kar ya zo ban yi tafiya ba, ban musu ba. Ina roƙon a ɗauke mun, na haƙura da tafiya. Sai suka kuma turowa da ban haƙuri a rubuce. Haka dai sai da ta kai ga suna shi wanda yake shugaban isimin addinai a foreign affairs na jamhuriyar Iran, sai da ya ban voice note, wanda shi ne kusan abin da ya sa ma nake muku hikayen nan. Yana ban haƙuri, yana rarrashi na akan cewa idan yanzu na yi fushi na ƙi zuwa, su fa sun fahimci kutun gwila ake ba a, akwai dai waɗanda ba sa son na je Iraki, sai dai suna bi hankali su gane daga ina ne. Akwai kullum da ake ba a son ka zo Iraki. To zai zama na kamara wa masu taɗewa girman da Allah da addini da Iraki suka baka. Ka mara wa waɗancan magautan ka, ka yaye mana. To wannan shi ne ka ƙarshen tirjiya ta cewa ba zan tafiya. Tana nan magana a nan. Aka je har ranar tafiya ba biza. Su kuma ga suna faɗa cewa lallai a wannan ranar taron da za a yi babban ma ya wuce shi. Wani abu na biyu da kuma taso da ce na haƙura tafiya domin babban taron da suke son na halarta an yi ran Alhamis. Sai ce musu to, ni ina da uzurai, taro ya ƙi, tafiya ta ƙi yiwuwa, ga taron da za a yi ya wuce. A mun afuwar zuwa. Suka ce to, idan an taro ya wuce, iyayen ɗakinka da suke a Iraki su ba su nan ne? Nan kuma aka kuma kai ni ƙasa. Na ce waɗannan malam har a Bagadaza da aka yi da mu tun 75, malam wani fili Sani Bello ya bashi. Gwamna shi ya siyar. Yin tikiti muka tafi. Ni ko gashi tikitin ban aka kyauta. Sai na ce ban isa ba, na yi kaɗan.
Shi ma da filin sai sayar a nan wannan gonar ta masu kuɗin nan, malam an ba shi katon fili a gurin. A dalilin zuwa Bagdad ya salwanta. Za a sa shi kasuwa sai ya titi kai mu muka gani shi Abdulkadir da iyayen mu mata 75. To, muka sauka Abuja. Can embassy na cewa ka tsaya za a kawo biza. Mu kuma ra'ayi ya rabu biyu a masu rakiya ta, wasu na ganin to tun da an ce za a kawo, kan mu je gosulo ya tsare mu, ga nan jirgi an buɗe makaranta an fara abin da ake cewa checking in. Ana ɗora kayan matafiya a jirgi. Don haka ya za a ce kuma mu tafi, mu jira a kawo. Wasu kuma suka ga a'a, da a tsaya jira idan biza nan bata zo ba, ba mu da iko ba mu je gindin kantan can. Ai gwamma mu tafi ƙoƙarin karɓo biza, ko mu haɗa hanya, ko mu je mu karɓo, ko su riga mu zuwa mu dakatar da su dai, duk ba mu yi asara ba. Amma idan ya zama da bata zo ba, to asara ta faru don tafiya ba za ta yi. Sai zan goyi bayan masu ra'ayin cewa mu je embassy. Ashe a nan aka rubuta tafiyar za ta yi. Can an katangance biza ba za a yi ta ba. An samu masu kulle-kulle da umarni daga sama kar a yi biza. To da yake kun san addu'a. Sai dai ni dama tun da na je yanayin sukur-sukur ɗin da ake na san fi kulli wadin asarun min sa'alaba. Na san lallai ba za a rasa hannun yanyawa a abin ba. To amma ba wata hujja da za ka iya ko da furta a raina, ina tabbatar da haka. Muna hanyar tafiya embassy sai aka turo mun cewa ai ga posting an yi akan tafiyarka, ana magana matsalar biza da ka samu. Na ce to ta dokin Gwammaja ta mai doki cikin dare an je an zuba masa guba tana zagon yadda shi yana karkarwa saboda na hau na shiga Gwammaja a kansa, ko na hau na fito daga Gwammaja a kansa. Mai doki ma bai san an zuba masa guba ba. Sai waɗanda suka zuba guba suka posting gashi can Allah ya yi fushi da dokin da ɗan Shi'a ya hau. Mala'iku sun zuba masa wani abu yana ta narkewa. Shi kansa mai dokin lokacin yana bacci bai san an yi ba. To irin ta ce ta faru. Ina ganin ana gaya mana na ce ku ɗauko min hoton magana a turo in gani, tunda ni ba samun bi nake ba. Sai an gaya wani muhimmin abu da na karanta, na ga yadda zancen ya taho, na ce da waɗanda muke tare, to ai ku zuwa embassy yanzu ya kama ni. Ga wannan sako da ya zo. Ai dole na je, domin in ba su buga biza ban karɓi passport ɗina in tafi gida. Ai ga karatun ya fito. Wani ‘yan jagaliya a ina suka san magana biza? Abu da yake a ofishin ambassador, cikin embassy da tsaro da komai, a gaban ambassador ake abu. ‘Yan jagaliya suna posting kai. Kai ka san ƙaryar su gaya musu aka ko sanar. Saboda an ba da green light na cewa tafiyar an rusa ta ba za ta yi ba. Murna ya sa ɗauki har ake bikin ba za ta yi wani tafiyar ba. Tun akwai gabar da za ta yi wa a yi, saboda an kai ranar da za a yi tafiya ba biza. Ana lodi a jirgi ba biza. Na ƙarasa muka je, sai suna cewa a je a sanar mana zo ina kiwo ana hana su. Ina son kira mai cewa zai kawo biza in ci. Inda magana biza in babu ya karɓa masa wata na juyo. Domin ni na duba ni na kulla tafiya ba. Wanda ya kulla ta yana nan. Mu kullum mazhabinmu a ɗalibiyan mazhabi ne mu. Shugaban mu Abu Talib ba kuma da Abu Talib ba, baban sa ma ne. Mun ɗalibiye ne. Da Abraha ya kira ya ga waye Abdul Muttalib zai mutsike wannan ɗaki a saka. Ya ɗebo kiwawacinsa da mayaka ya zo ɗan ƙaramin ƙauye da duka gidajen ba su fi unguwa guda a Kano ba.
Ya ce masa ban tumaki na ce a wuyan ɗakin tumaki sun fi shi, ce kwa kusa. Duk kai baka san ɗaki ba, ni na san ɗaki.